Abin babu daɗi. Duk da cewa duk tsawon zaman da muka yi da ita ban taɓa tsakalarta ba. Ita take fara shiga harkata tun ina dannewa har na gaji da dannewa, ya mai girma mai shari'a. Tun daga lokacin ne na fahimci ta shigo gidan ne don ta zo ta fidda ni.
Me yasa za ki ce haka?
Da kunne na na ji ta faɗa tana waya tana cewa tun da ta shigo dole ta fidda na ciki, saboda ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta, don ko gidan tsohon mijinta ita kaɗai ce.
Yaranki nawa da Alhaji Tafida?
Yara na uku.
To a nan dai mun ga ɗaya, kuma kin ce ɗayar ba ta da lafiya, ina ɗayan?
Yana makarantar kwana.
Ina ce yanzu muna cikin hutu ne.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ba na da na sanin aura mata Garzali, kuma ba na goyon bayan kotu ta raba auren shi da ita kwata-kwata.
Ai ba za ka taɓa ganin laifin shi ba, tunda an riga an gama da kai an shanye ka. Sai abin da aka faɗa maka kake yarda da shi kawai.
Me yasa ka rabu da Munirat bayan kun shafe tsawon shekaru tare?
Ƙoƙarin kashe ni take yi.
Kana da hujjar da za ka gabatarwa da kotu?
Eh, ga ta na ya mai girma mai shari'a, a gabanta komai ya faru.
Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Masu kallo, a yau 3 ga watan Satumban shekarar 2024 na tsaya a gabanku domin gabatar muku da shari'a ta farko da za mu gabatar a cikin wannan shiri kuma a wannan kotu mai albarka ƙarƙashin waɗannan manyan-manyan alƙalai. Shari'ar da za mu gabatar ita ce shari'ar da Hajiya Munirat Sale ta shigar take ƙalubalantar mijinta ko kuma tsohon mijinta Alhaji Tafida Burkina da kuma matarsa Hajiya Jidda Jibril, wanda take ƙalubalantarsa akan cewar suna cizguna wa 'ya'yanta, suna rubza 'ya'yanta, suna musu azaba iri-iri, wanda hakan ta ga bai kamata ba ta garzayo wannan kotu domin abin a bi mata haƙi. Kuma cikin abubuwan da suke yi har da yi wa 'yarta auren dole, suka ɗauki wani saurayi suka haɗa ta da shi wanda ba ta son sa, ba ta taɓa son sa ba, hasali ma ba ta sanya yake ba. Suka aura mata shi, shi ma yake ci gaba da azabtar da ita, kamar yadda mahaifiyarta ta yi zargin an azabtar da ita kuma ana azabtar da 'ya'yanta. Bayan nan akwai babban ɗanta wanda suka sa har sai da ya fita daga hayyacinsa, ya zama dai ya birkice, ya zama ba mutum ba, ya faɗa shaye-shaye da sauran abubuwa da ba a buƙata, wanda yanzu haka yana can an kai shi rehabilitation center da ke birnin tarayya Abuja. To kan haka wannan baiwa Allah ta kawo ƙara domin a bi mata haƙƙinta a wannan kotu.
Wacce take ƙara da kuma wanda ake ƙara dukansu sun halarci kotun?
Ya mai girma mai shari'a, wadda ta shigar da ƙara da shi kansa mai gidan duk suna nan. Sai dai ita amarya Jidda Jibril ita ce bata ƙaraso ba. Na tabbata kafin mai nisa ita ma insha Allah za ta shigo.
Yau babu wani sako na masu bibiyar mu daga social media?
Akwai, ya mai shari'a.
To saboda ƙarancin lokaci ka ɗauki abin da yake da amfani ɗaya ko biyu ka gabatar mana.
To ya mai shari'a, wannan saƙo ne ko kuma in ce shawara wadda wata matashiyar budurwa daga garin Jos take ba wa masoya, musamman masu bibiyar wannan shiri na Kotun Soyayya. Wadda ta ce, "Assalamu alaikum." Sunanta Firdausi Yunus, ta rubuta wannan wasiƙa ne domin ta ba wa 'yan uwa maza da mata shawara a game da soyayya da kuma mu'amalar yau da gobe. Tabbas soyayya gaskiya ce, amma zai fi kyau duk wanda zaka so ka so shi daidai gwargwado, saboda abin a zahiri yake. Duk abin da ka cika zurfafawa a cikinsa sai ya cutar da kai wata rana. Kamar yadda daɗi idan ya yawa yake cutarwa, to haka so idan ya yawa yake cutarwa, musamman ma idan son ya haɗu da son zuciya.
Sai zuciya ta ringa halatta ma mutum abin da addini ya haramta masa. Ta ce na bar ku lafiya daga mai bibiyar ku a kullum kuma masoyi wannan shiri naku na Kotun Soyayya.
Tabbas Firdausi, kin faɗi maganganu masu jan hankali kuma masu amfani. Ya kamata mu kiyaye kada mu wuce gona da iri. Ci gaba, Malam Awwal.
To ya mai shari'a. Wannan saƙo ya ce nadama ta shine taken wadda ta rubuto. Ta ce ba za ta iya bayyana sunanta ba kamar yadda sunanta yake jikin handle ɗinta ba nata ba ne. Ta ce ta ɓoye kanta ne domin kada duniya ta san abin da ta aikata, kuma kada duniya ta san yadda ta biye ma dokin zuciya ta aikata abin da ya saka mata nadama da take yi a halin yanzu. Shekarar mijinta 4 da rasuwa kamar yadda ta ce, amma har yanzu ta kasa samun nutsuwa. Gaskiyar da ta ɓoye a cikin zuciyarta ta hana ta sakat. Ta kasance cikin laulayin abin da yake damunta. Ga muggan mafarkai da take yi da yana razanar da ita. Ok, ga muggan mafarkai da take yi da shi yana razanar da ita, yana cewa ta fito ta faɗa wa duniya cewa shi ya kashe ta ko kuma ita ta kashe shi. Saboda haka tana son Kotun Soyayya ta ba ta shawara akan me ya kamata ta yi. Ya mai girma mai shari'a.
Kash, kash, ban san ina mata za su kai kansu akan kishi ba. Ban san wani irin tunani suke yi game da kishiya ba. Kun dage ku a dole sai kun yaƙi abin da Allah ya halatta. Idan fa aka kawo kishiyan nan, ba fa a kanta fa za ta zauna ba. Ko ɗawainiyar ƙwaya ɗaya ba wanda za ta ɗauka. Kamata ne duk wata wacce aka yi wa kishiya ta karɓe ta da hannu biyu biyu da zuciya ɗaya. Ko da kishiyar ta shigo domin ta cutar da ita, to insha Allahu Allah zai kare ta. Allah ya kyauta.
Amin ya mai shari'a.
Ni shawarar da zan ba ita wannan yarinyar idan tana jina shine ta fito ta faɗa duniya abin da ya faru, domin ta karɓi hukunci daidai da laifin mutumin da ya yi kisan kai, domin samun sauƙi gobe kiyama. Har yanzu wacce ake jira bata ƙaraso ba ne?
Ta ƙaraso ya mai shari'a. Dama jira nake kammala ba da shawarar sai in gabatar maka da ita.
To bismillah, gabatar mana da ita. Munirat, kotu tana buƙata ki gabatar da kanki.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Munirat Sale Tafida.
Menene alaƙar ki da ke da Alhaji Tafida Burkina?
Tsohon mijina ne.
Shekara ku nawa da rabuwa?
Shekara 3 kenan.
Ko za ki iya faɗa mana abin da ya sa kike ƙarar tsohon mijinki Tafida Burkina da amaryarsa Jidda?
Na yi ƙaransu ne saboda suna neman su kashe min 'ya'yana.
Kisa kuma? Ko za ki iya wa kotu bayani wani irin nau'in kisa kike nufi? Kasancewa rabe-rabe da matakan kisa suna da yawa.
Ban taɓa ganin uban da baya son 'ya'yan shi sama da shi ba. Babu irin ƙiyayyar da baya nuna musu. Ban taɓa da na sanin aure ba sai da na aure shi. A baya na ɗauki aure kamar madogarar da mace za ta kama ta tallafi kanta da shi. Amma bayan ya ƙara aure sai na gane na ɗauki kuskure da na ɗauki aure a ɓangare ɗaya.
Wanne kallo kike wa aure?
Hanyar samun sauƙi ga mace, kafaɗar da mace za ta jingina a share mata hawaye cikin rarrashi da gaggawa. Ashe na yi kuskuren fahimta da na fahimci a rayuwar aure a ɓangare ɗaya.
Kowace rayuwa kala biyu ce, baƙin ciki da farin ciki, kuka da dariya, nasara da faɗuwa, jajircewa da ƙalubale, halacci da butulci. Me yasa za ki kalli rayuwa a ɓangare ɗaya?
Saboda a lokacin ba abin da na sani bayan farin ciki. Wata wuta ba ka gane zafinta har sai ya ƙone ka, ya mai girma mai shari'a. A yanzu na gane, na fahimci yadda rayuwa take. Na ɗauki darasa da dama akan rayuwa, ba ma aure ba kawai.
Yanzu me kike buƙata daga kotun soyayya?
Ai mun adalci, a taimaka a ceto 'ya'yana daga halaka.
Ta yaya gidan ubansu zai zama halaka?
Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da kaɗan daga cikin hujjojina wayanda za su tabbatar da cewa ba sharri ko ƙazafi nake yi ba. Ina faɗan wannan maganan ne har cikin zuciyata, ya mai girma mai shari'a. Ba zan taɓa jagorantar son zuciyata domin ɓata ma wani suna ba.
To dama kotu waje ne wanda ake yanke hukunci bisa hujjoji da dalilai da aka gabatarwa kotu. Kotu ta baki dama ki gabatar da hujjanki.
Ina son kotu ta kira babban 'yata Muhsina domin na fara bayyana wa kotu shaidata ta farko.
Kotu na buƙatar a shigo da Muhsina.
Soyayya, tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure.
Ga ta nan ta zo gaban kotu, sai kuma me?
Ya mai girma mai shari'a, akwai ɗayan 'yattawa tana gida tana jinya sakamakon ƙona ta da ya yi da dutsen guga.
Wa ya ƙona ta?
Shi ne wannan da ya ƙona ta.
Kina nufin mahaifinta shi ya ƙona ta da hannun shi kuma da gangan?
Ai gashi nan a gaban shi na faɗa, ya ƙaryata idan ƙarya ne.
Da gaske da abin da take faɗa kai ka ya ƙona hannun 'yarka da hannunka?
Hukunci ne mata.
Hukunci kuma da wuta? Anya ko kana da imani?
Ka aikata kuskure babba da kake hukunta mutum da wuta. Bayan Ubangiji babu wani wanda aka bashi dama ya hukunta wani da wuta.
A cikin zaluncin da ya aikata min ni da 'ya'yana, wannan ba komai ba ne ba. Allah ne kaɗai zai saka min a bisa abin da ka yi mini, azzalumi. Ka raba ni da 'ya'yana, ka haɗa ni faɗa da mahaifina.
Muna sauraron ki. Ki gabatarwa da kotu sauran hujjojin naki saboda ba mu da lokaci.
Wannan ita ce 'yata ta biyu, ya mai girma mai shari'a. Mahaifinta tare da haɗin kan wannan azzalumin amaryar tashi sun haɗa kai sun aura mata wanda ba ta so, kullum yana cutar da ita, ya mai shari'a.
Kada ki sake kira na da azzaluma.
Inda a ce akwai kalmar da tafi zalunci, da sai na faɗa miki ita.
Idan auren mijinki da na yi shi kike kira da zalunci, to tabbas na tabbata azzalumar da kike kira na da ita.
Ke dama da kike kawo lissafinsa, ni in na raina kasuwa ko sautu bana badawa.
Kasuwar da kika raina a yanzu, a baya a ita kika samu dukkanin wani abin da kike buƙata.
Oda, oda, ya isa haka. Kotu fa ba wajen wasa ba ko kuma mai da zance ta kowace tsiga. Da akwai tsare-tsaren da a dole idan mutum yana cikin nan sai ya bi shi. A cikin tsare-tsaren har da mutum ya bari a bashi dama kafin ya yi magana. Saboda haka dukkaninku ku kiyaye.
Ai haƙuri ya mai girma mai shari'a, zuciyata ce take tafasa. Ba abin da take tunawa sai tsantsan zaluncin da wayannan mutanen suka aikata ma rayuwata.
Ni na sani ba za ki taɓa sona ba. Tunda haka muka zauna a baya ba ma sona kike ba, har Allah ya raba ni da ki.
Idan kika sake magana kotu za ta hukunta ki. Na dawo gare ki Munira, ci gaba da gabatar mana da shaida ki ta gaba.
Sun aura wa Muhsina wanda ba ta so.
Wa suka aura mata?
Ɗa ne ga abokin shi.
Ke kuma kina ina aka yi auren?
Lokacin ba na gidansa, mun rabu.
Shekara ku nawa da Alhaji Tafi da Burkina?
Shekara 19 kenan.
Me ya raba ku?
Tun da ya ƙara aure, ya fara wulaƙanta ni. Ni kuma na ga ba zan iya jure wulaƙancin shi ba, sai na kai ƙarar shi gurin mahaifin shi. Saboda abin da ya fi min ciwo, a gaban 'ya'yana yake zagina a kan ƙaramin kuskure. Ko kuma idan matan shi ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya a kaina, sai ya hau ya zauna ba tare da ya yi bincike ba. Tun daga lokacin ya ji haushi ya dake ni har sai da ya gotan min da ƙashin haƙarƙari na. Bayan haka kuma, ya mai girma mai shari'a, ya sake ni. Kafin na koma gida, ya je ya faɗa wa mahaifina wai na ja faɗa da shi ina ƙoƙarin kashe shi. Shi ne mahaifina ya ce kada in dawo mishi gida, sai dai in je in nemi wani uban ba shi ba.
Anya kuwa wasu ba za su yi tunanin cewa kishi ne sa kika yi ƙarar tsohon mijinki da matarsa ba?
Ya mai girma mai shari'a, kishi kuma duk sanda nake wa abu, wallahi idan na tabbatar da cewa na rasa wannan abun, wallahi ina haƙura da shi. Ko ɗaya ba na kishi a kansa, ni dai kawai ina son ‘ya'yana su samu ‘yanci ne. Domin kada gobansu ta lalace, ya mai girma mai shari'a.
Me tsakaninki da amaryarsa Jidda Jibrin da kika haɗa su tare wajen shigar da ƙara?
Babu komai tsakanina da ita, face mijin da muka haɗa da ita a baya. Yanzu kuma babu wata halaƙa tunda babu aure a tsakanina da shi.
Wane irin zama kika yi da abokiyar zamanki lokacin da kuna tare da ita a gidan mijinki?
Abin babu daɗi. Duk da cewa duk tsawon zaman da muka yi da ita ban taɓa tsakalarta ba. Ita take fara shiga harkata tun ina dannewa har na gaji da dannewa, ya mai girma mai shari'a. Tun daga lokacin ne na fahimci ta shigo gidan ne don ta zo ta fidda ni.
Me yasa za ki ce haka?
Da kunne na na ji ta faɗa tana waya tana cewa tun da ta shigo dole ta fidda na ciki. Saboda ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta, don ko gidan tsohon mijinta ita kaɗai ce.
Yaranki nawa da Alhaji Tafida?
Yara na uku.
To a nan dai mun ga ɗaya, kuma kin ce ɗayar ba ta da lafiya, ina ɗayan?
Yana makarantar kwana.
Ina ce yanzu muna cikin hutu ne.
Ko da za a yi hutun shekara ne, Dini da ya dawo gidan mahaifinsa gara ya saura a gurin abokanansa.
Saboda me?
Saboda gidan mahaifinsa tamkar kabari yake a gurinsa.
Shi ma duk da yake shi ne babba ba a raga masa ba?
Idan yana gidan, kullum matar babansa sai ta haɗa shi faɗa da mahaifinsa. Domin akwai lokacin da har sai da ya masa duka da gora har sai da ya suma. Sannan irin tsangwamar da ake masa a gida, damuwa ta sa ya faɗa harkar shaye-shaye. Domin an taɓa kai shi asibitin mahaukata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya isa. Musina.
Na'am ya mai shari'a.
Abin da mahaifiyarki ta faɗa gaskiya ne?
Ai ta ma rage kashi 70 daga cikin abin da ta faɗa. Abin da ta faɗa wanda ta sani ne. Amma abin da bata sani ba sun fi haka muni da razanarwa.
To kotu tana sauraron ki.
Ban taɓa sanin wanda mahaifinsa da mahaifiyarsa suke raye ke kasancewa cikin maraici ba sai da hakan ta faru a kaina.
Me kike nufi?
A duk lokacin da na tuna mahaifina shine jagoran ruguza rayuwata, sai na tambayi kaina anya ina da sa'a a wannan rayuwar. Amma idan na tuna duk abin da yake yi ba da son ransa ba ne ba, sai in samu salama cikin rayuwata. Domin na san duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana.
Akwai abin da kike zargi ne da yasa kika faɗi haka?
Ya mai shari'a, ba zargi nake ba, tabbaci nake cewar an yi amfani da asiri. Domin an juyar da hankalin mahaifinmu yake wulaƙanta mu kamar ba shi ya haife mu ba.
Mecece hujjarki?
Kafin mahaifinmu ya ƙara aure yana mana duk abin da muke so.
Kuma baya son mu nemi abu mu rasa, amma bayan aurensa duk ya canja. Alƙawarin da ya min na ci gaba da karatuna ya canja. Duk sanda nake yi wa karatu haka na haƙura aka aura min wanda bana so. Wanda tun bayan auren baƙin cikin da nake ciki ya ninku. Yanzu haka bani da lafiya, amma haka mijina yake keta haddina.
Keta haddi kuma? Ku za ki yi wa kotu bayani?
Ba a sati mijina bai min fyaɗe ba.
Fyaɗe kuma?
Fyaɗe? Ta ya miji zai wa matarsa fyaɗe bayan ta halatta gare shi?
Dalilin da yasa na kira hakan da fyaɗe saboda yana nema na ta inda bai kamata ba. Idan kuma nake amincewa ya min dukan tsiya. Bani da wata daraja a gurinsa, bani da maraba da baiwar da aka siyo.
Kin taɓa kai ƙararsa gida?
Eh, ya mai shari'a, na taɓa.
Me ya faru bayan kin kai ƙararsa?
Bayan na je gida na kai ƙararsa akan abin da yake min, mahaifina ƙaryatawa ya. Ya ce wai idan ba na sa auren ne yasa nake son na mishi sharri. Sannan ya ja kunne na matuƙar na ƙara kawo ƙararsa zai tsine mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garzali ya ci amanata. Ya rusa rayuwata, ya daidaita farin ciki na.
Wacce hujja kike da ita wanda za ki iya gabatarwa da kotu a cikin maganar da kika faɗa?
Ya mai shari'a, wannan gwajin asibiti ne da ya tabbatar min da abin da nake faɗa.
Malam, karɓi mana wannan takarda asibitin magani.
Soyayya, tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance.
Ina mijin naki yake?
Ya mai shari'a, ban san inda yake ba. Ba don mahaifiyata ta zo ta ɗauke ni ta kai ni gidanta ba. Wataƙila ma da tuni na mutu, ya mai girma mai shari'a.
Hursuna, wani adalci kike nema daga kotun soyayya?
Ina son kotun soyayya ta kawo ƙarshen aure na da Garzali saboda na tsira da rayuwata. Saboda na tabbatar aka bani na ci gaba da rayuwa a gidansa za a wayi gari na mutu.
Tabbas kotu na buƙatar ganin Garzali. Kina da lambarsa?
Bani da waya, ya hana ni riƙe waya. Sannan ya hana duk 'yan uwana zuwa wurina. Har da mahaifiyata, wai tana hure min kunne. Saboda ta taɓa zuwa duba ni ta tarar bani da lafiya. A lokacin da wayan shi na kira shi kuma ya shiga wanka, na yi sauri na kira ta na faɗa mata halin da nake ciki. Shine da ta zo ta tafi da ni.
Ya aka yi yadda ta tafi da ke?
Lokacin baya nan ne, ya mai girma mai shari'a.
Yanzu ina za mu samu lambarsa?
Babana ba zai rasa ba.
Malam Tafida, kana da lambar Garzali?
Eh, ina da ita, ya mai girma mai shari'a.
Awwal.
Ya mai shari'a.
Ka karɓi lambar sai ka ɗan fita waje ka kira shi. Idan da hali muna son ganin sa a wannan kotun da gaggawa.
To.
Muhsina, kotu na sauraron ki.
Ya mai girma mai shari'a, tun da nake da Garzali ban taɓa ganin yayi sallah ba, ban taɓa ganin yayi ibada ba. Ko sallah da wasu mazajen suke yi a cikin gida da ba sa son zuwa masallaci ba na ganin yana yi. Idan na mishi magana akan saboda mene baya sallah, duka na yake ta zagi na har da iyayena.
Duk abin da take faɗa ƙarya take, sharri take masa.
Me yasa za ta yi masa sharri?
Saboda ba ƙaunarsa take yi ba.
To me yasa za ku aura mata shi bayan kun san ba ta son shi?
Uba shi yake da ikon ya zaɓa wa 'yar shi mijin da ya dace ta aura.
Kuma kana ganin wanda ka aura Mursuna ya dace ka aura mata shi? Kuma ka yi bincike akan halayensa kafin a kai ga auren?
Ƙarshen bincike kamar ɗaya yake a gurina don baban shi amini na ne.
Kasancewa harka aure ba ƙaramin abu ba ne, kamata ne ka fara jin ra'ayin Mursuna kafin ka aura mata shi, saboda gudun kada a zo a shiga hakkinta.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ba na da na sanin aura mata Garzali. Kuma ba na goyon bayan kotu ta raba auren shi da ita kwata-kwata.
Ai ba za ka taɓa ganin laifin shi ba, tunda an riga an gama da kai an shanye ka. Sai abin da aka faɗa maka kake yarda da shi kawai.
Me yasa ka rabu da Munirat bayan kun shafe tsawon shekaru tare?
Ƙoƙarin kashe ni take yi.
Kana da hujjar da za ka gabatarwa da kotu?
Eh, ga ta nan ya mai girma mai shari'a, a gabanta komai ya faru. A kan idanta Munirat ta ɗauko taɓarya za ta rafka mu.
Ai sai ka faɗa musu abin da ya faru da har ya sa na ɗauko taɓaryar. Ko a tunaninka zan tsaya ne ka kashe ni na kasa kare kaina? Kare kai ba laifi ba ne ko a dokar ƙasa.
Ba ke ake tambaya ba.
A yi haƙuri ya mai girma mai shari'a, na ga baya ba da labarin abin da ya faru ne.
Me ya faru da har ta ɗauko tabarya za ta buga maka, ko dai hakan nan ta ɗauko?
Dukanta nake yi saboda na ta je wajen mahaifina ta gaya masa ƙarya da gaskiya.
Ok, amma kana tunanin duk wani laifin da mace ta yi maka ya kamata ka dake ta a matsayin hukunci?
Ai sakarci ne namiji ya bari mace ta rena shi.
Alhaji Tafida.
Na'am ya mai girma mai shari'a.
Me yasa ka aurar da 'yarka bayan ka yi mata alkawarin ci gaba da karatu?
Shawara aka bani akan yadda mata suke lalacewa. Ni kuma ne nazari na ga haka ne, shi yasa na aurar da ita ga ɗan amini na don na ƙara ƙulla zumunci tsakanina da shi.
Wa ya baka shawara?
Matata ga ta nan.
Wa ya baka shawara ka aura mata Garzali?
Matata dai ga ta nan.
Kenan baka karɓar shawara daga wajen kowa sai matarka. Me yasa?
Saboda ita ce wacce ra'ayin ya zo ɗaya.
Jidda.
Na'am ya mai girma mai shari'a.
Da gaske ke kika ba mijinki shawarar ya aurar da Mursuna?
Da gaske ne mai shari'a.
Kuma ke ce kika ba shawarar a haɗa ta da ɗan abokin nasa Garzali?
Shi ma yallaɓai da gaske ne.
Kafin ki ba da wannan shawarar, kin yi bincike akan Garzali?
Bincike kam ya mai girma mai shari'a kana yi ne akan abin da baka sani ba kuma kake neman sani a kansa. Garzali ɗan gida ne, baya buƙatar kowane bincike a kansa.
Kasancewar sha'anin aure ba abu ne na wasa ba, ko a gidanku ya kamata a yi bincike saboda kada a zo a haihu a ragaya.
Babu wani hali na Garzali wanda ban sani ba. Haka zalika babu wani hali na Muhsina wanda ban sani ba. Tun kafin a yi auren, na sa wallahi Garzali sai ya yi haƙuri da ita ya mai girma mai shari'a. Domin mu riga ta gini ne akan tuggu da makirci da kirsa wanda mahaifiyarta ta ɗora ta akai.
Waye Garzali a wajenki?
Mutumin kirki ne Garzali. Kafin a samu salihi kamalin yaro na tsatsi wallahi sai an bincika a cikin al'umma. Eh, mai girma mai shari'a, kwaɗayin hakan ne fa yasa har na ba mahaifinta shawara cewa a ɗaura masa aure da wannan yaron.
Gaskiya ba kya tsoron Allah, a nan ɗin ma ba za ki faɗi gaskiya ba. Me riba wannan ƙaryar da kike yi? Ya mai girma mai shari'a, wallahi ko a siffa Garzali bai yi kama da mutumin kirki ba, ballantana ma a mu'amala.
Muhsina, kai ki sake magana. To kina so kenan ki ce da mu saboda kyawawan halayen Garzali ne yasa kika kwaɗaita Muhsina auren Garzalin?
Ko shakka babu haka abin yake.
Wanne irin zama ne kuka yi da Munirat lokacin da kuke tare?
Babu daɗi, domin zama ne muka da ita na doya da manja, zama ne muka da ita na ruwa a cikin mai.
Kotu tana buƙatar ki mata bayani sosai ta yadda za ta fahimta.
Na shigo gidan ne da niyyar zaman lafiya, ban shigo wannan gidan da wani mugun nufi ba. Amma kuma ya mai girma mai shari'a, sai na fahimci cewa wannan matan ita burinta ta ya za a yi ta kaɗa ni in bar gida. Duk da ni ma dai ba son kishiya nake ba, ni ko gidana da na fito da mijina ya rasu ni kaɗai ce. Amma kuma na yi haƙuri tun da ƙaddara ce ta haɗa ni da Alhaji.
Wace hujja kike da ita akan cewar Munira tana shirin fitar da ke daga cikin gidanta?
Ba ni da wata hujja, amma ni na san gaskiya nake faɗa. Saboda so tari a cikin gidan nan na sha kama ta tana min barbaɗan magani a cikin abinci. Wanda na tabbatar da guba take sakawa a cikin abincin, Allah ya tona asirinta.
Ya aka yi kika tabbatar da hakan?
Ya mai girma mai shari'a, na zubar da abincin a bayan gida. Zuwa washe gari kadangaru da suka ci abincin nan kaf suka zama mushi. Ya mai girma mai shari'a, saboda ƙarfin gubar da ta zuba a abincin kadangaru suka ci, wala washe gari har bushewa suka fara yi.
Wane mataki shi kuma mijin naki ya ɗauka bayan hakan ta faru?
Ya sake ta saki ɗaya a wannan lokacin.
Gaskiya ne abin da ta faɗa?
Na barki da Allah, ba zan taɓa yafewa ba da wannan ƙagen da kika yi min. Allah sai ya saka mini a gare ki. Wannan maganar ban san an yi ta ba, ƙirƙira ta yanzu ta faɗe shi. Idan kotu ba ta yarda da ni ba, ina buƙatar a bani Kur'ani na rantse domin in tabbatar wa kotu gaskiyar da take a bakina ita take a cikin zuciyata.
Idan har ƙarya nake, ya mai girma mai shari'a, gashi nan a tambaye shi, ai shi ya san zancen.
Gaskiya ne abin da Jidda ta faɗa?
Gaskiya ne, mai shari'a, an yi haka.
Tun da makircin Jidda ya tasiri a kanka, baka taɓa ce mata a'a ba. Ta sa ka kayi rantsuwa a kan ƙarya ya fi so dubu. Wannan haka ne ya bani tabbacin cewa lallai asiri yana ɗawainiya da kai. Ki ji tsoron Allah, ki tuna akwai ranar da za ki keɓe daga ke sai ayyukanki a cikin kabari.
Masu girma masu shari'a, wanda muke jira gashi ya ƙaraso, shi mijin Muhsina ɗin. Bismillah, a shigo da Garzali.
Kotu na buƙatar ka gabatar da kanka.
Ok, sunana Garzali Haruna, mai shari'a.
Ka san wannan?
Ranka ya daɗe, matata ce fa.
Ta kawo ƙararka kana musguna mata kuma kana cin zarafinta. Ya haka ne?
Ƙarya take fa, ya mai shari'a.
Ita ta bayyana mana hujjarta. Shin kai za ka iya bayyana hujjar naka na ƙaryata ta?
Ni mai shari'a ba ni da wata hujja, amma dai ni na san kawai ƙarya take yi. Maƙaryaciya ce wannan yarinya, kakka yarda da maganarta.
Maganan kulle da kake mata fa da kuma raba ta da 'yan uwan nata, ko shi kuma ƙarya ne?
Ranka ya daɗe, kishinta ne yasa ba na barinta ta fita. Ka san an ce mu killace matayenmu.
Oh, shi ma dukan da kake mata duk a cikin kishin ne?
Ni fa ba na dukanta, ita ta gaya muku ina dukanta?
Ya mai shari'a, akwai taban duka a bayana wanda ya mun har yanzu ba su warke ba, an duba za a gani.
Wai shin auren soyayya kuka yi da Muhsina ko dai haɗi?
To ni ranka ya daɗe, ko auren soyayya muka yi, Ko ba na soyayya muka yi ba, kawai ni abin da na sani ina son matata.
Kuma kana son ta kake musguna mata, kake cutar da ita haka?
Ba na son Garzali har abada, ba zan taɓa son ka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba, ka ci amana ta.
Awal, na ga kana ɗaga hannu, kana da magana ne?
Akwai, ya mai shari'a. Da yi batun ciwon da yake jikin ita wannan baiwa Allah, bayan da aka kawo karar mun bincika, mun sa masu, wato mun sa likitoci sun bincika kuma an tabbatar da ciwo a jikinta.
Bisa ga dogaro da hujjoji na shaidu wanda wannan kotun nan ta saurara, kotu ta nazarci kowane shaida kuma za ta yi amfani da wannan nazarin nan domin ta yanke hukunci. Dole ne Garzali ya sauwake wa Muhsina saboda harka aure ba a dole. Kuma kotu ta tabbatar da hujjojin da Muhsina ta gabatar akan cewa Garzali yana cutar da ita. Sannan kuma kotu ta ɗaure Garzali tsawon wata 3 a gidan yari sakamakon cutar da Muhsinan da yake yi.
Kai?
Da taron naira 900,000 domin a bata ta je ta ci gaba da neman magani na cutar da ya saka mata. Kotu ba ta da tabbacin cewa Jidda ta yi wa Alhaji Tafida asiri. Kasancewar hujjoji da aka gabatar akan haka sun yi rauni da yawa, amma duk da haka kotu ta tabbatar da cewa Alhaji Tafida yana cutar da yaransa. Saboda haka dole ne ya mayar da 'ya'yan nan wajen mahaifiyarsu Munirat tare da kuɗin kulawa da su domin ceto su daga musgunawa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shari'ar.
Ni fa ba haka muka yi ba fa.